A manzon Allah ba irin kowa ba ne. Yanzu saboda isassa, saboda ƙasaitarsa, a cikin Alƙur'ani Ubangiji ya gaya mana a cikin Suratun Nisa'i, bismillahir rahmanir rahim, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wa sulasa wa ruba'a. Ba Allah ne mana umarni ba ku auri abin da ya zamo ya daɗa ya tsarkaka gare ku, minan nisa'i, daga mata ne, mataye, ko biyu ko uku uku ko huɗu. In ba za ku yi adalci ba, ka auri mace ɗaya. Ba Allah ya halatta mana ba? Kuma aya ce muhkama. Yanzu kana da damar da zaka auri mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Wannan yana da damar da zai aura, kowa nan yana da damar da zai aura, shari'a ta halatta masa. Amma Sayyidina Ali dan Abu Talib yana auren Sayyida Fatima ɗar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya nufi zai mata kishiya. Ka san kuma mata, mace in kace za ka yi mata kishiya za ta ɗan ji ba daɗi, saboda in an mata kishiya sayyada za ta ji bata so ba, sai Allah ya yarda da wannan auren. Gashi Alƙur'ani ya ce mutum zai iya auren biyu, amma sai Allah ya yarda. Manzo Allah sai da ya huɗu ba kasa ya ce la azamu summa la azamu, wannan auren ban izini ba, ban yarda ba. Kaga ko tunda bai yarda ba, Allah ne bai yarda ba. Ya ce to ban yarda sai da na Ali ya auro wata ya haɗa ta da Sayyida Fatima ba, saboda in an yi auren Sayyida ba za ta ji daɗi ba, in kuma ba ta ji daɗi ba abin zai kai ga mahaifinta, nan kuma in an taɓo nan Allah ne zai taɓo nan. Sai aka ce to auren nan a bar shi. Kun ji ba? Alƙur'ani ya yadda ka yi, amma saboda abin an yi sai da ba za ta ji daɗi ba, saboda jikin annabi ce sallallahu alaihi.